Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya shaidawa BBC cewa tuni takwaransa na Rasha Vladimir Putin ya kaddamar da yaƙin duniya na uku. Nan gaba a yau Litinin ne kotun hukunta manyan laifuka ta duniya za ta duba yiwuwar fara shari'ar tsohon shugaban Philippines Rodrigo Duterte kan zargin aikata laifukan cin zarafin bil'adama. A Najeriya, zaɓukan cike gurbin da aka gudanar da na ƙananan hukumomi a ƙarshen mako sun bar baya da ƙura bayan da jam'iyyun hamayyar ƙasar suka sa ƙafa suka yi shuri da sakamakonsu.
Ba mu gamsu da shi ba, domin zaɓe ne ma wanda mun kasa ganewa cewa hukumar zaɓe ce ta yi ko kuma ministan Abuja ne ya yi shi. Duba da yadda dinga yawo yana zuwa akwatuna akwatuna.
Ba mu gamsu ba a nan, muna kira ga talakawa kowa ya fita ya tashi ya tsaya da tsaye a yi magana.
A jamhuriyar Nijar kuwa gwamnatin ƙasar ce ta bayyana wani shiri na rage yawan asarar rayukan da ake samu sakamakon haɗura a kan tituna da akalla kaso 30 cikin 100 a wannan shekara. To koya girman matsalar yake?
Matsala ta yi yawa a cikin harkokin tuƙi. Akwai rashin kula da dokokin hanya. Mutane kaɗai zuwa suke su ba da kuɗi, mota tana lahiya ba ta lahiya, baka san ba mota tana tahiya nan zuwa kilo 100 lahiya ta dawo lahiya. Haka ɗin kawai sai a rubuta a sa kuɗi a ba ma'aikata su ta yi.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya shaida wa BBC cewa tuni takwaransa na Rasha Vladimir Putin ya kaddamar da yaƙin duniya na uku, kuma amsar da ta dace da shi ita ce matsin lambar soji da kuma ta tattalin arziki. A wata hira da aka yi da shi gabanin cika shekara 4 da mamayar da Moscow ta yi wa ƙasarsa, Mr. Zelensky ya zargi shugaba Putin da ƙoƙarin shimfiɗa wani sabon tsarin rayuwa a duniya, yana mai gargaɗin cewa ba zai tsaya a kan Ukraine kaɗai ba.
Ukraine, he told me, would definitely not lose the war.
Wakilin BBC ya ce ya shaida mana cewa Ukraine ba za ta yi rashin nasara ba, domin tana yaƙi ne don 'yancin cin gashin kanta, kuma shekaru 4 daga bisani har yanzu ba ta rasa 'yancin nata ba. Rikicin dai ya haifar da asarar dubban ɗaruruwan rayuka ciki har da na fararen hula, baya ga yadda ya jefa tattalin arzikin duniya cikin halin ni'yasu. Nan gaba a yau Litinin ne kotun hukunta manyan laifuka ta duniya za ta fara wani zama domin yanke hukuncin ko ya kamata tsohon shugaban ƙasar Philippines Rodrigo Duterte ya fuskanci shari'a kan zargin aikata laifukan cin zarafin bil'adama ko kuwa. Mr. Duterte, wanda yanzu haka yake da shekaru 80 a duniya, ya shugabanci Philippines daga 2016 zuwa 2022. An kama shi ne a birnin Manila a watan Maris ɗin bara. Kana aka kai shi ƙasar Netherlands inda ake tsare da shi a gidan yarin Scheveningen. Ana zarginsa da aikata laifukan kisan kai da dama a lokacin da gwamnatinsa ta ayyana dokar ta ɓaci kan masu sha da safarar miyagun ƙwayoyi. Mr. Duterte ya sha yin watsi da matakin gurfanar da shi a gaban kotun, wadda ya ce shi bai ma amince da ita ba. Wata kotu a Hong Kong ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da wasu mutane 12 masu goyon bayan dimokuraɗiyya suka yi akan hukuncin ɗaurin da aka yanke musu saboda yunƙurin juyin mulki. Mutanen, waɗanda suka haɗa da tsaffin 'yan majalisa da kansuloli da masu fafutuka, sun taka muhimmiyar rawa wajen jagorantar 'yan hamayya a yankin a baya. To sai dai an yanke musu hukuncin ɗauri a shekarar 2024 saboda zargin shirya manaƙisar kifar da gwamnatin yankin da Beijing ke marawa baya. Wannan dai na faruwa ne bayan dokar tsaron da Beijing ta sanya da zammar daƙile masu rajin dimokuraɗiyyar. Daga sanya dokar zuwa yanzu an kama 'yan adawa 45 da laifin shirya juyin mulki. Aka wanke biyu, kana 12 kacal suka ɗaukaka ƙara. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar leƙen asiri ta Amurka ta ce jami'ai sun harbe wani mutumi da ya ƙoƙarin keta shingen tsaro wajen shiga wurin shakatawar shugaban ƙasar Donald Trump da ake kira Mar-a-Lago da ke birnin Florida, wato da ke jihar Florida. Shugaba Trump ɗin yana fadar White House a birnin Washington a lokacin. Jami'ai sun ce sunan matashin Austin Tucker Martin, Ɗan shekara 21 daga jihar North Carolina kuma yana ɗauke da bindiga da galan ɗin man fetur. An harbe shi ne nan take bayan da ya ɗaga bindigar yana shirin yin harbi.
The authorities have released a photo of what they say was a shotgun.
Wakilar BBC ta ce mahukunta sun saki hoton wani abu da suka bayyana a matsayin harbin bindiga a wajen da lamarin ya faru. A shekarar 2024 ma dai shugaba Trump ya tsallake rijiya da baya lokacin da wani ɗan bindiga ya yunƙurin halaka shi yayin da ya je yaƙin neman zaɓe jihar Pennsylvania. A baya-bayan nan ma an yanke wani mutum hukuncin ɗaurin rai da rai bayan an gan shi da bindiga a kusa da wurin shakatawar na Mar-a-Lago. An sake zaɓar shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un a matsayin babban sakataren jam'iyyar wato kwaminisanci mai mulki a rana ta huɗu ta taron 'yan majalisar dokoki. Kafofin watsa labaran gwamnati sun ce sakamakon da aka samu ya nuna cewa babu ko da mutum guda da ya ƙi jefa masa ƙuri'a ko ya zaɓi wani. Ana gudanar da taron ne bayan dukan shekaru 5. Shugaba Kim Jong-un ya bayyana wa mahalarta taron mataki na gaba a shirin makaman nukiliya na ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya shaidawa BBC cewa shugaban Rasha Vladimir Putin ya riga ya ƙaddamar da yaƙin duniya na uku, kuma a yanzu mafita kawai ita ce amfani da ƙarfin soji da matsin lambar tattalin arziki domin tilastawa Rashan ja da baya. A wata hira da BBC gabanin cika shekara 4 da mamayar da Rasha ta kaddamar kan Ukraine, Mr. Zelensky ya zargi shugaba Putin da ƙoƙarin shimfiɗa wani sabon tsarin rayuwa a duniya. Yana cewa dole ne shugabannin duniya su tashi tsaye, domin kuwa Putin ba zai tsaya ga Ukraine kaɗai ba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ci gaba da kira ga duniya ta yi tirjiya ga Rasha. Ya dai jaddada cewa ko kusa Ukraine ba ta fargabar rashin nasara a yaƙin, domin a cewarsa a ƙarshe dai ita ke da galaba. Shugaba Zelensky ya kuma nanata matsayarsa cewa ba zai mika wuya ga sharuɗan da shugaba Putin ya gindaya ba a matsayin hanyar kawo ƙarshen yaƙin, domin a cewarsa hakan tamkar miƙawa Rasha sassan Ukraine ne da ta gaza ƙwacewa da ƙarfin soji, duk da dubban dakarun da ta jibge domin cimma nasarar hakan. A cikin kusan shekaru 4 da fara wannan yaƙi dai, dubban mutane ne aka tabbatar an kashe, kuma mafi yawan su fararen hula ne 'yan Ukraine, yayin da kuma a gefe guda yaƙin ke ci gaba da janyo matsalar tattalin arziki a duniya. Rasha dai na ci gaba da kai hari a cibiyoyin makamashin Ukraine da makamai masu linzami. Lamarin ya janyo ɗaukewar lantarki a sassan ƙasar, amma shugaba Zelensky ya ce hukumomi na aiki tukuru domin dawo da lantarkin.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, jam'iyyun adawa a ƙasar sun fara mai da martani kan yadda aka gudanar da zaɓukan cike gurbi da na ƙananan hukumomi a wasu sassan ƙasar. 'Yan hamayyar dai na zargin cewa an tafka maguɗi da kuma ɗaukar wasu matakai da suka hana jama'a fitowa don kaɗa ƙuri'a, kamar a Abuja inda aka sanya dokar hana fita kwana guda kafin zaɓen. Jam'iyyar APC ce dai ta lashe yawancin zaɓukan da aka gudanar. Ga rahoton Abdu Halilu.
Jam'iyyu da dama daga ɓangaren adawa na koka game da zaɓen cika gurbi ya kasance da kuma yadda sakamako ke hitawa a wasu wuraren inda ya gudana a cikin ƙasa. Faisal Kabiru, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ADC, ga abin da yake cewa.
Wannan zaɓen bai yi determine ɗin abin da mutane suke so ba, domin zaɓe ne wanda al'umma suka ƙaurace mishi, duba da wasu abubuwa da suka faru a daren Juma'a kafin zaɓen, inda ministan Abuja Nyesom Wike ya ayyana cewa an sa dokar hana tafiye-tafiye, zirga-zirga a birnin tarayya Abuja, wanda hakan ya kawo naƙasu ga mutane da yawa. Kamar duk wanda ya san Abuja ya san da yawan mutane suna nesa da inda suke neman kuɗin su. Tun ƙarfe 8 na daren Juma'a an ce babu zirga-zirga, wannan ya kawo naƙasu ga shi zaɓen. Dan haka wannan zaɓe ba zai nuna shine ra'ayin al'umma ba, domin kamar a Amak inda ake da mutane 833,000 ke rijista ta zaɓe, mutum 60,000 ne kaɗai suke zaɓe. Za ka je ka tarar wata akwatin ma mutum 10, mutum 20, mutum 30 ne suke zaɓe. Da haka wannan zaɓe ne wanda ba zai nuna menene abin da al'umma suke so ba.
Ku kun gamsu da yadda zaɓen ya gudana?
Ba Mu gamsu da shi ba, domin zaɓe ne ma wanda mun kasa ganewa cewa hukumar zaɓe ce ta yi ko kuma ministan Abuja ne ya yi shi. Duba da yadda ministan Abuja kowa san ba shi da katin zaɓe a Abuja, amma ya dinga yawo yana zuwa akwatuna akwatuna tare da jigab jigab manyan manyan motoci na jami'an tsaro suna bi akwatuna suna razana mutane.
Daga ɓangaren jam'iyyar adawa ta PDP, Farida Umar ita ce mataimakiyar sakataren watsa labarai a jam'iyyar, kuma ta nuna rashin gamsuwarsu kan zaɓen.
Gaskiya matsayinmu na PDP ba mu ji daɗin da ministan FCT ya dinga musa ma mutanenmu su sauka su bar ma jam'iyyar APC ba. Duk muna da labari akan cewa ya matsa ne ma yaro akan cewa ya sauka ya bar ma jam'iyyar APC. Ba mu gamsu ba a nan har yanzu ba yi zaɓen da ya kamata ba. Da dama mun ce in za a yi zaɓe a yi zaɓen adalci. In ba su shi zaɓen adalci ba, suna jin muna kira ga talakawa talakokin Najeriya kowa ya fita ya tashi ya tsaya da tsaye a yi magana saboda a yi zaɓen da ya kamata. Duk samu ƙaryan mulkin da ake ciki na APC nan ba su da niyyar su mana zaɓen da ya kamata na adalci ba.
Daga ɓangaren jam'iyyar NNPP a jihar Kano, Injiniya Ibrahim Abdullahi Karaye, mai magana da yawun jam'iyyar a jihar ta Kano, cewa ya yi su dai sun gamsu.
Kuma wannan zaɓe ai cewa zaɓe ne da an yi shi lafiya an gama lafiya, kuma zaɓe ya yi kyau, duk da dai mutane ba fito ba, saboda kaga su mutanen jihar Kano Kwankwasiya suke goyon baya. To rashin jagoran Kwankwasiya bai fito ya ce fito ba, ba su fito ba. To amma dai duk ba komai, tunda wanda aka zaɓa nan mu wasu ne mutanen da muka tsaye tun da farko, to muna musu fatan alheri ko muna taya su murna.
Injiniya Ibrahim Abdullahi Kara yake nan mai magana da yawun jam'iyyar NNPP a jihar Kano, Najeriya, a cikin rahoton Abdu Halilu. To har yanzu dai kan batun siyasa a Najeriya, masana sun fara tsokaci kan sabuwar dokar zaɓen ƙasar da ta rushe tsarin gudanar da zaɓukan cikin gida na jam'iyyu ta hanyar amfani da delegate. A yanzu dai dokar ta yi tanadin cewa ta hanyar 'yar tinke ko kuma sasanci ne kaɗai jam'iyyun za su iya fitar da 'yan takara. Dama dai an jima ana zargin wasu 'yan siyasa na amfani da kuɗi wajen siyan delegate ɗin, ko da kuwa ba su da farin jinin masu kaɗa ƙuri'a. Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin siyasa ne a Najeriya, ya kuma shaidawa Abdullahi Bello Diginza yadda yake kallon lamarin.
Tanadin dai shine an ba da zaɓin ko dai a yi wanda ake kira direct democracy, shine duk 'yan jam'iyya su zaɓi shugabanninsu da wanda kuma za su musu takara. Kuma a yi abin da ake cewa consensus, shine wani ya janyo wani a ce ga wanda aka ba da.
Profesa, shi wancan tsari na ƙato bayan ƙato, yaya ake gudanar da shi?
To bayan ƙato shine a ɗan takara ko wakilin shi ya tsaya, sannan wa'anda za su zaɓe shi su bi layi, ake kira tinke kenan. Ko kuwa a yi wato a asirce, shi ma a jefa ƙuri'a a kan 'yan takara. Misali kamar yadda ake zaɓen dugari, to shi ma za a je akwatin zaɓe na wa'anda za a wakilta su je su jefa mushi ƙuri'a.
Shi wannan na tsarin tinke yana da ƙa'ida ne ga waɗanda za su iya zaɓen wani ɗan takara?
Eh, to ƙa'idar shi dai masu katin jam'iyya ne za su ke yi. Tunda a cikin zaɓe ne na cikin gida a cikin jam'iyya, to kawai 'yan jam'iyyar wa'anda suke da kati su ne shine ka'idar da za ta yi.
Profesa, ina makomar delegate kenan a wannan sabuwar doka?
Yanzu za a cire batun delegate, domin shi delegate ɗin nan tsarinsa yana cikin abin da ya gurɓata zaɓe a Najeriya. Saboda su delegate ɗin nan in sun tafi ciniki suke yi, duk wani ɗan takara za su karɓi kuɗin shi, kuma idan wani ya ba su ba za su dawo da wancan baya ba. Haka idan akwai 'yan takara 10, kowa za su karɓi kuɗinsa. Mai wayo a cikin 'yan takara shine zai tsaya ya zama na ƙarshe, ya ji mutum na tara nawa ya ba da, shi kuma sai ya ƙara a kan nasa. To idan ya ƙara a kan na wanda ya fi biya, to shi kuma za ka ga ya sai 'yan delegate ɗin sun zaɓe shi.
Profesa, kuna ganin wannan hanya ta amfani da 'yar tinke za ta kawo sauƙi ga matsalolin da ake samu musamman a zabukan fitar da gwani a Najeriya?
Gaskiya shi ma yana da matsalarsa, saboda zarmewar 'yan siyasa za ka ga mutum ya tattara ya yi wato ko ya sai katin jam'iyyar wani ya tattara duk ya zo ya rarraba magoya bayansa, ko da ba suna cikin jam'iyyar ba, lokacin zaɓen tun da dai da kati za a yi za su fito su ga sun yi jefa mushi ƙuri'a yanda yake so. Ko kuma in ba su yi wannan ba, su zo mutum ya fara ganin a ƙirga nasa. Idan misali Ya aka ƙirga mai mutum 200, aka ɗauki rekod aka rubuta. To idan na abokin hamayyarsa ko da mutum 1000 gare shi, sai a zo da an ƙirga bai fi 100 ba ko 50 a na abokin hamayyar shi, sai a tada rigima. Kaga iya 50 aka sani.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan, mai sharhi kan lamuran siyasa a Najeriya. To a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar, yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 16. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin muna tafe da labarin wasanni. To a jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ta bayyana wani shiri na rage yawan asarar rayukan da ake samu sakamakon haɗura a kan tituna da aƙalla kaso 30 cikin 100 da kuma rage yawan haɗuran da ake samu da kashi 50 cikin 100 a faɗin ƙasar a wannan shekara. Ministan sufuri na jamhuriyar Nijar ɗin, Kanar Abdulrahman Ahmadu, ne ya bayyana hakan yayin wani zama da ya da masu ruwa da tsaki a ɓangaren sufurin ƙasar da zimmar tunkarar matsalar da ake samun ƙaruwarta. Ga rahoton Cimaila Yusufu.
Taro ne na isar da sako da musayar ra'ayi da ya haɗa hukumomin sufuri na ƙasa da kuma shugabannin rundunar 'yan sanda da na jandarma. Aka tattauna kan batutuwan da suka shafi tsaron kan hanya. Makasudin hakan shine samar da haɗin gwiwa a aikace don rage yawan mace-macen kan tituna da akalla kashi 30 cikin 100 da rage yawan haɗura da kashi 50 cikin 100 ta hanyar daidaitawa da kuma haɓaka ayyukan da aka tsara a cikin muhallin da haɗarin ababen hawa ke ci gaba da yin illa ga dubban mutane da abin ke ritsawa da su a kowace shekara. Matsalar da 'yan ƙasar irin su Salisu Abba suka koka da ita kamar haka.
Matsala ta yi yawa a cikin harkokin tuƙi. Akwai rashin kula da dokokin hanya, kuma akwai babbar matsala guda da take damun mutane wajen visit technique da ake wa motoci. Mutane kaɗai zuwa suke su ba da kuɗi, mota tana lahiya ba ta lahiya, baka san ba mota tana tahiya nan zuwa kilo 100 lahiya ta dawo lahiya, haka ɗin kawai sai a rubuta a sa kuɗi a ba ma'aikata su ta yi. Akwai kuma rashin kula da hanyoyi na gwamnati da bai yayi gyaran hanya, duka yana cikin matsalolin wannan yawa.
Gwamnatin dai ta Nijar ta ce ta dukufa wajen neman hanyoyin daidaita dabaru da manufofin kiyaye hanyoyin ƙasa da kuma ƙarfafa tasirin rigakafi, wayar da kan jama'a da tabbatar da tsaro domin hana afkuwar bala'o'i da yawa. Abinda Almu Yakuba, shugaban ƙungiyar direbobi ta SDR, ke cewa.
Samun farmi ya yi sauƙi da yawa. Mutum ya iya, mutum bai iya ba, ya kware bai kware ba, samun farmi yake. Duk waɗannan suna cikin matsalolin da ke iya kawo haɗarurruka. Amma kawai an mai da hankali wajen masu sa wani abu ta maye, ana sa tamanin kamar su kaɗai ke kawo haɗarurruka. Akwai waɗanda ba san kwa ba san komi, amma kullum suna cikin haɗari. In dai ba an bi ta hanyar horo ba ne na waye kai direbobin da ke saman hanya, matsalan hadari ko wuya a samu mahita.
Taron ya kuma taimaka wajen fayyace nauyin da ya rataya a wuyan masu ruwa da tsaki da gano abubuwan da suka fi muhimmanci da kuma tsara matakan da za a ɗauka a cikin kwanaki masu zuwa. Lawali Bubakar yabawa ya yi da matakin da hukumomin suka ɗauka.
Gaskiya muna buƙatar a faɗaɗa hanyoyi. Bayan an faɗaɗa hanyoyi, sannan a ƙayyade gudun da mota ya kamata a ce ta yi. Ko da ba a bin direba a ga yadda yake gudu, ana iya a kawo fasaha ta ci gaba wadda za ta iya gane cewa wannan direba ga irin gudun da yake yi, ga kuma irin hatsarin da yake iya faruwa kuma yake kawo koma baya cikin ƙasa.
A yayin taron an yi waiwaye kan batutuwa da dama tare da mai da hankali kan halaye masu haɗari da kuma abubuwan da ke haifar da haɗarin, inda aka tattauna kan gudun fanfalaki, lodin ababen hawa, amfani da hular kwano, amfani da waya yayin tuƙi, tuƙi a ƙarƙashin tasirin ƙwayoyi ko maye, rashin biyayya ga fitilun zirga-zirga da kuma batutuwan da suka shafi samu da tabbatar da lasisin tuƙi da kuma binciken fasahar ababen hawa.
To a gaida Cimaila Yusufu da wannan rahoto da ta haɗa mana. Idan muka sake komawa Najeriya, ƙungiyar Serap ta baiwa shugaba Bola Tinubu wa'adin mako guda ya soke wata doka da ta bawa jami'an tsaron ƙasar damar sauraron kiran waya da leƙen asiri na saƙonnin 'yan ƙasar. Serap ta bayyana cewa wannan doka haramtacciya ce da ke keta haƙƙin kiyaye sirrin 'yan ƙasa, kamar yadda yake ƙunshe a sashe na 37 na kundin tsarin mulkin Najeriya.
Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
A cewar mataimakin daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama Serap, Kolawole Oluwadare, ƙungiyar tana ƙoƙarin kare sirrin kowane ɗan Najeriya ne daga sanya idon gwamnati ba tare da sahalewar kotu ba. Tana ganin dokar 2019 tana ba jami'an tsaro damar sauraren kiran waya ba tare da neman izini daga hukumomin shari'a ba. Suna fargaba cewa wannan zai tsoratar da 'yan Najeriya da 'yan jarida da masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama ta yadda ba za su iya faɗar gaskiya ba. Wannan mataki na Serap ya zo ne a matsayin kariya ga sashi na 37 na kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ya tabbatar da sirrin 'yan ƙasa da al'amuran sadarwarsu. Baya ga dokokin cikin gida, Serap ta jaddada cewa katsalandan cikin sadarwa ya yi hannu riga da yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa, kamar yarjejeniyar Afirka kan haƙoƙin bil'adama. Sai dai Serap tana jayayya cewa tsarin Najeriya yana fifita ɓangaren zartarwa da hukumomin tsaro ne kawai ba tare da sa ido ba. Wannan rashin daidaito ne ƙungiyar take ƙoƙarin gyarawa ta hanyar neman shugaban ƙasa ya shiga tsakani domin kwatanta adalci. Ƙungiyar tana fafutukar ganin Najeriya ta amince da manyan ƙa'idojin sadarwa a wannan fanni, kwatankwacin wanda ake samu a ƙasashen da ke fifita haƙƙin bil'adama. Sai dai rashin magance wannan a cewar suna iya haifar da dambarwa a kotunan shari'ar ƙasar, wanda zai ƙara ruruta wutar muhawara kan ko tsaron ƙasa zai taɓa zama dalilin tauye sirrin 'yan ƙasa ko a'a. Bincike ya nuna matakin na Serap ya yi daidai da yanayin duniya inda ƙasashe ke sake duba dokokin leƙen asiri don dacewa da ƙarni na 21. Masana harkokin shari'a suna ganin cewa idan gwamnatin Tinubu ta amsa kiran Serap, hakan zai nuna girmama kundin tsarin mulkin ƙasar da tabbatar da gaskiya. Domin jaddada gaggawar wannan buƙata, Serap ta ba shugaban ƙasa Tinubu wa'adin kwanaki 7 da ya ɗauki matakin janye dokokin na 2019.